الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar ne, daren 15 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda daidai da 29 ga watan tara shekara ta 2023. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 73 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa a wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciruwar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa ta kaɗai don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi ya shige mana gaba ya samu ƙare lafiya. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Yau za mu tashi babu tauƙiril ulama wal kibari wa ahlil fadli wa taqdimihim ala ghairihim wa raf'i majalisihim wa izhari martabatihim. Wato babu zai ba bayan tauƙir. Tauƙir shine martabawa, darajawa. An fahimta ko? To tauƙir ulama, daraja malamai da girmama su da martaba su. Wal kibar, da manya. Abinda ake nufi manya ba masu ƙiba ba, ana nufin manya na shekaru. Ina fata an fahimta. Eh, kawai ne fasara ya ga wanda ya fi ƙiba a ce shi ya fi kamata a girmama ba. Shekaru, ko da shi da ɗan tatsitsi haka. Kun fahimta? Su ne wal kibar. Babu zai kantar da mu girmama su da martaba su. Addinin musulunci ba shirme ba ne. Wa ahlil fadli, da waɗanda maske ma'abota fadla, suna da wata miza, suna da wani exceptionalism koya ne na wani abu da suka tsaya. Misali, mai kuɗi ne mako hidima a gari. An fahimta? Mai kuɗi ne ke taimakawa mutane. Kaga wannan da wani na da wata falala da yake wa mutane. A wani tica ne ya kantar da yanku kusan duk tun da kuka tashi wajen shi kuke karatu. Kun fahimta? To wannan menene, tica ne ko? To wannan shi ma yana buƙatar ku girmama shi, dan kaka ɗauka wai dan tica ne wulaƙantacce ne. A'a. Kun fahimta ko? Yawwa. To Allah samu dace. Bismillah. To jazakallahu khair. Kun gane wa ahlul fadli? Kun gane ma'ana ahlul fadli? Waɗanda suke da wata falala, wani alkhairi suka gabatar wa mutane. Wa taqdimihim ala ghairihim, da gabatar da su akan waɗanda ba su ba. Wa'ancan duk da aka lissafa, al-ulama wal kibaru ahlul fadli, idan wani abu ta kasance za a fifita wani, to su waɗannan su ne kamata a fifita akan wanda ba su ba, a gabatar da su akan wanda ba su ba. Wa raf'i majalisim, da ɗaukaka majalisinsu inda suke zama. Sai ce kuma wa zahari martabatim, sannan kuma a bayyanar da martabarsa idan jama'a, ba a ringa ƙasƙantar da su ba. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Ce da su, shin waɗanda suke da ilimi za su yi daidai da wanda ba su da ilimi? Innama yatadhakkaru ulul albab. Kadai masu wa'azantuwa in an masa su ne ma'abota hankali. Wani an mai wa'azin sai ƙara dawa saboda babu hankali da zai riska. To masu hankalin an masa suke wa'azantuwa. An fahimta wannan ayata na ne alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna ba za su taɓa zama daidai ba. Darajar suwa suka fi daraja, wa alladhina ya'lamuna ko wanda ba su ne ya'lamuna ba? Dole alladhina ya'lamuna su ne ke mene? Su ne suke da maɗaukake daraja. To Allah ce ba za su zama daidai ba. Ko kai ƙwan ka ce daidai ne, ba za su zama daidai ba. Waɗanda suke da ilimi kuma, na sha muku bayani, duk sanda ka je Qur'ani da hadisi ana maganar falalar ilimi. To ban ce ba za a samu inda ake magana ilimi na rayuwa ba, amma ana magana ne ilimi na addinin musulunci, ilimin Allah ya ce, annabi ya ce. Da haka malaman da kuke gani a cikin suna karantar da ku, ko da ahalari mutum ke karanta muku, to yana da kima a cikin ku. Kar ku ɗauke shi sa'an ku ne, ko da shekarun ku ɗaya, to ku san cewa yana da wata kima da Allah ya bashi. Allah ce da ku da shi da kuke koya ba ɗaya ba ne. Hakan nan ballantana sauran garin da ba ma sa koyan karatun, ba su zama iri ɗaya ba. Kun fahimci wani abun ko? To Allah ya sa mu dace. Kuma sanin hakan addini shi ma, bayyana da hakan kuma addini ne shi ma. Malin cewa an abi Mas'ud Uqbat bin Amr al-Badri al-Ansari radiyallahu anhu. Daga Abu Mas'ud Uqba dan Amr al-Badri al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ƙala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda zai wa jama'a, alqaum jama'a, kabila ce ko unguwa, mahalla ce ko mai alqaumu ne. To wanda zai wa jama'ar da suka taru za su yi sallah, to wanda zai musulmanci shi ne mene? Aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su yawan karatun littafin Allah. Abinda ake fi aqra'uhum shine wanda ya fi su tarin hadda. Kun gane ko? Ya fi su sanin ma'anonin Qur'ani, to shine aqra'uhum. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan suka kasance a karatu daidai a wajen hadda da wajen fiqhin fahimtar Qur'ani, fa a'lamuhum bis sunnah. To sai a duba cikin biyun nan ko cikin su duka waye fi su sanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwatan wa diraya, waye fi sani? Sai a ce to kai yanzu kun daidai a Qur'ani amma ka ɗara su a sunnan manzon Allah, shige gaba kai limanci. Fa in kanu fi sunnati sawa, idan sun kasance kan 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 a Qur'ani, a sunna ma daidai, fa aqdamuhum hijra, to wanda ya riga sun yi hijira sai ya gabata. Kun gane, in akucin ana hijira kenan, wa ya riga yin hijira sai a ce to kai ne na gaba. Fa in kanu fil hijrati sawa, idan kuma a hijiran ma a mataki na uku kenan sun yi daidai, fa aqdamuhum sinnan, to sai wanda ya fi su yawan shekaru. Sinnu shine asa abin nan shekara. To aqdamuhum, wanda ya gabace su a shekaru, ma'ana shi me kenan? Wanda ya fi yawan shekaru sai abin nan. Kai wace shekara aka haife ka? 1960. Kai fa? 1959. Sai ce to kai dan 59 yi gaba. Shekara ɗaya nan da ya baka ta sa yau maka fintinkau. Ko kuma kai yaushe aka haife ka? 1960. Wanne wata? October. Kai fa? 1960. Wanne wata? January. Sai ce to kai yi gaba, mai January. Kun gane misalin ko? Ya ce wala ya umannar rajulun rajula fi sultani, kada wani ya kuskura ya yi wani limanci a inda wannan mutumin ke da iko. Kun gane sultanihi, inda yake wato wajen ikonsa, kar wani kuma ya je ce saboda ya fi shi karatu, ya fi shi ƙur'ani, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza, ya ce zai mai limanci. Misali, kun zo ziyara gidan mutum, sai aka ce za a yi sallah. To wake da sultan a gidan? Shi mai gidan. Sai ce ku daidaita sahu. In ya ce ya shiga sallah, to kada ka ce to kai dan kai ne malamin su, an zuwa sallah ka ce to a daidaita sahu, alhaji a koma baya.
A'a, a nan sultani ne, amma in ya karrama ka ya ce ala batan bismillah, sai ka shiga mai sallah. Shine annabi a wata ke cewa illa bi iznihi, sai da izininsa. Kun gane? Yawwa, kai ne malam sai ka je ƙauyen mutane, sai ka tadda limamin ƙauyen. To a nan wajen shi limamin ƙauyen shine limamin su. Allah samu dace. Wala yaqudu fi baitihi ala takrimati, kada kuma wani mutum ya sake ya zauna a gidan wani mutum a kujerar alfarmarsa, shine takrimatihi, kujerar alfarma. Ya ware 2 seater ne ko 3 seater ne yake zama, to kada ga shiga kawai sai ka je ka zauna. Kun san da yawa ustazai da waɗanda ma ba ustazai ba suna wannan shirma. In ka je gidan mutum kakan ɗan jira ne shi in yana da hankali, kuna shiga da ce bismillah bismillah ba ku wajen zama. In shi ma sokon ne irin ku sai kama, sai kowa kama zama. Ba haka ake ba. Ina fatan fahimta. Shi ne zai ba ku wajen zama, bismillah bismillah ku zazzauna, to shikenan ya ba ku dama kenan. Kar ka je ka duba ina ne yafi kyau a cikin gidan sai ka ce kai zaka zauna. Ina fatan fahimta. Kuskure ne a rayuwa. Ko ofis ka je wajen na mutum, ka lura da wayo, kar ka je daga zuwa ofisin mutum ka samu waje ka zauna. Assalamu alaikum misali, wa alaikum salam, ga baka da ka dan tsaya jim haka sai ah bismillah bismillah ba. Amma daga zuwa kawai ka loje ka maza ka haɗa kafa, yaro baka da kan gado. In ya ce tashi malam, za ka ce kuma yau ka wulaƙanci ba? To a gunga kula da yadda rayuwa take. Malai ce illa bi izini, sai da izini. Annabi ce sai da izini. Idan ya ce Allah gafarta malam, ga kujera ta alfarma, zauna a nan, ka ce ai haka, ce a malam ai kuka fi mu cancanta da zama a nan, to wannan ka zauna ba kai laifi ba. Kun gane? Allah gafarta shiga ga wannan sallah, an kai zauna ba kai laifi a nan wajen. Ko alhajin unguwa ne kawo ma ziyara, ko dai tun wanda muka lissafa a sama ɗin nan. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi din. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Imam Muslim ya ce fa aqdamuhum silman, madadin fa aqdamuhum hijratan dai. Kun fahimta? Madadin wanda ya riga hijira sai maimaita wanda ya riga su musulunta, in musulunta suka kenan. To sai da wanda ya riga musulunci shi ma riga a musulunci dalili ne, sai ce badalan sinnan ko oke fa aqdamuhum sinnan can kenan, ba hijira ba kenan. Sai ce wanda ya riga su ce wanda ya fi shekaru a nan, sai ce wanda ya riga musulunta, au islaman, ko kuma ya ce musulunci, duk abu ɗaya ne. Wa fi riwayatin wata ke cewa ya ummul qauma aqrahum li kitabillah, wanda zai al'umma limanci shine wanda ya fi su karatu littafin Allah, wa aqdahum qira'a, wanda ya fi su daɗewa a cikin karatu din. Fa in kana qira'atuhum sawa, idan karatun sa ya kankanka, fa yamumuhum aqdahum hijra, wanda ya riga su hijira sai limanci. Fa in kanu fil hijrati sawa'an fa ya'umuhum akbaruhum sinna, sai zama wanda ya fi yawan shekaru shi zai masu limanci. Wal muradu bi sultanihi, abin da yake nufi da sultani inda dai faɗa cewa wala yu'manna rajulu fi ar-rajulu fi sultanihi, sai ce mahallu wilayati, inda yake da iko. Kun fahimta? Aw mawdu'u alladhi yahtassu bihi, ko wurin da yake banta da shi, to kada kai masa limanci a nan wajen. Wa takrimatuhu bi batil ta'i, takrima da ka sa wa ta'un fata, wa ƙasar ra'amatu wasali kasa, hiya ma yanfaridu bihi min firashin, shine abin da mutum ya kadaita da shi na shimfiɗa, wa saririn ko gado, wa nahwihi ma da makamantansu. Wa anhu qala, daga dai Abu Mas'ud al-Badri, Allah ƙara masa dace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yamsahu manakibana fi salati, yana shafar kafaɗinmu a cikin sallah. Manakib jam'i na mankib ko kafaɗa. Wa yaqulu, kuma yana cewa istawu wa la takhtalifu, ku daidaitu kar ku sassaɓa, fa takhtalifa qulubukum, ballantana sakamakon saƙon ku ta zahiri saɓawa ta zuciya ta zo, shine fa takhtalifa qulubukum, ballantana zakatan ku sassaɓa. Liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, lalle waɗanda za su biyo bayana a sallah cikin ku su ne ma'abota hankali, su ne ahlam. An fahimta ko? Ulul ahlami wan nuha, balagaggu su ne ulul ahlam, balagaggu, wan nuha da ma'abota hankali.
Summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke biye da su a wannan martaba. Summa alladhina yalunahum, sannan suke biye da su. Rawahu Muslim, rawaito wannan hadisi. Annan da ya gabatar da mene? Ma'abota hankali da shekaru da ilimi zama su ne kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qawluhu, inda yake cewa liyalini, cewa ya biyo su biyo bayana, bi huwa bi takfifin nun, asawa nunun fata nun wasali kasa ba shadda. Wa laysa qablaha ya'un, babu ya'un, baka ce liyalini ba, liyalini. Kun gane? Wa yarwa bi tashdidin nuni, amma aroto da shadda akan nunin ma'al ya'i tare da kuma ya'un qabla haka fa ita kace liliyanni. An fahimta ko? Wannuha, abin da yake nufi ul ahlam wannuha, annuha shine al uqul, hankula. Wa ulul ahlam, ma wata ahlam da ya ce ko sai ce albumul baliguna, ana nufin balagaggu. Wa qila, wasu kace ahlul hilmi wal fadli, ma bota ilimi da hankali da falala, su kasance su ne a gaba gaba a sahu na gaba. Allah samu dace. Wa ana Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Abdullah bin Mas'ud Allah kara masa dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, balagaggu masu hankali su kasance su ne a bayana. Summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda ke biye da su, salasan sa uku. Wa iyyakum wa haishatul aswaqi, annabi ce ina maku kasheji da hayaniyar kasuwa, shine haishatil aswaqi, da hayaniya ta kasuwa. Yace rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Malai ce wa an Abi Yahya wa qila Abi Muhammad Salim bin Abi Hasma, daga Abu Yahya suka ce Abu Muhammad, sunan shi cikakke shine Sahal ibn Hathma, Abi Hathma, bi fatal ha, ha mata fata almumala mara ɗigo, wa iskani tha, tha mata wasali sukun, a ce Hathma al-Musallatha al-Ansari, mutum Madina, radiyallahu anhu qala, Allah kara masa dace, in talaka Abdullah bin Sahal, wata ran Abdullah dan Sahal ya juya ya tafi, wa Muhayyisatu bin Mas'ud, da Muhayyisa dan Mas'ud, ila Khaybara, zuwa garin Khaybara, unguwa ce ta Yahudawa a garin Madina can, amma wajen gari. Wa hiya yawma idin sulh, a wannan lokacin su Yahuda Madina an Yahuda Khaybara an yi sulhun zama lafiya da su. Fatafarraqa, sai su bin suka rabu, da Abdullahi da Muhayyisa sai suka rabu. Fata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Sahal, sai shi Muhayyisa ya zo tarar da Abdullahi dan Sahal, wa huwa yatashahhadu fi damihi, yana kakari a cikin jininsa, katilan, an riga an kashe shi. Fada fanahu, sai shi ya mai kisa mai jana'iza a can garin Khaibara din. Sun maƙadimal Madinata, sannan sai iso garin Madina. A fantalaka, haka ne ko? Fantalaka Abdurrahman bin Sahal, dan uwan Abdullahi dan Sahal din shine Abdurrahman, sai ya tafi, wa Muhayyisatu, da Muhayyisa wanda suka tafi tare da wancan Ibn Mas'ud kenan, wa Huwayyisa, da Huwayyisa, ibna Mas'udin, ƴaƴan Mas'ud. Kun gane karatun ai ko? Da Muhayyisa da Huwayyisa babansu shine mene? Mas'ud. Da Abdurrahman da Abdullahi babansu kuma shine wane? Na'am, Ibn Sahal. Ina fatan fahimta. To ɗaya to, amma duk dangi ne haka. Sai aka je kai ƙara wajen manzon Allah. Fa dhahaba Abdurrahman ya takallam, sai shi Abraham gan cewa dan uwan shi aka kashe, babansa ɗaya, sai je zai fara magana. Ya Rasulullah, to abin da ya faru? Sai annabi ya ce, fa qala, sai annabi ce, kabbir, kabbir, ka san girman na gaba da kai mana, ka san girman na gaba da kai, ka wato ka girmama na gaba da kai. Ga wani ya girme ka, an zo ka an kawo ƙara duka yan wani, sai ka zo saboda wannan sai ka ce zaka fara magana. Kun ga akwai lokacin da ake in aka ji a magana kenan, in ka ga wani gaba da kai sai ka shiru, in ba ya ce kai magana ba za ka yi ba in kana da hankali. Duk wannan wasu abubuwa ne na rayuwa wanda mu da muna yara haka ana koya mana, muna tashi ne, zaka tashi ne da wannan tarbiyya kawai. Ina fatan fahimta. To amma yanzu abun bacewa yake, ya talasha yana ɓaɓɓacewa. Akwai abin da ba ka yi magana ba. Kun tuna Abdullahi dan Umar, annabi ya ce inna mina shajarati shajara la yasqutu warqa kaza kaza kaza. Yace na san amsar, amma da na ga Abubakar, na ga Umar a wajen, sai ni shiru.
Ina fatan fahimci wannan abun. Salaf suna da tarbiyya da na girmama na gaba da su. Akwai zaman da ba za ka yi a gaba na gaba da kai ba, akwai maganar da ba za ka yi ba, akwai abu ma da ba za ka ci ba, akwai irin tsayuwar da ba za ka yi ba, duka saboda martaba da girmamawa. Amma duk ba san da wannan lamarin ba. Allah shi kyauta. To annabi ya ce shi kabbir, ka girmama na gaba da kai. Wa huwa ahdasul qaum, abin da yasa shi Abraham din shine mafi ƙarancin shekaru cikin su. Fasakata, sai yi shiru. Yin mune ce sai ce an mai wulakanci, na zo zan magana an wulakanci ko? Idan na gaba da kai maka faɗa ka ɗauka a matsayin wulakanci, kai asara. Amma idan ka ɗauka ne na fi maka gyara ne, to ka ci riba kenan. Sai ce fatakallama, su bin da ke warin juna ne sai suka yi magana. Faƙala, sai ce a talifuna wa tastahiquna qatilakum, za ku rantse ku cancanci a baku haƙƙin ɗan uwanku da aka she, shine qatilakum almaqtul kenan, alqatil, wanda aka she din ku rantse sai Yahuda su biya ku diyya. Wa zakara tamamal hadis, ya ambaci cikin hadisi din, wato dogo ne hadisin. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim da fitar da hadisi din. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kabbi karbir, ma'anahu yatakallamu al-kabir, shine ka bari babba yi magana, na gaba da kai su magana. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna wa an Jabir radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yajma'u bayna ar-rajulaini min qatla Uhud. Daga Jabir dan Abdullah, Allah kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hada mutum biyu daga cikin waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud. Kun gane? Min qatla Uhud, waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud. Ya'ani fil qabr, yana nufin a kabari in aka kase ta mutum biyu mutum biyu. Sun mai ƙulu, sai annabi da cewa ayyuhuma aktharu akhadan lil Qur'an, cikin su waye ya fi su yawan hadda alqur'ani? Fa idza ushira lahu, idan aka mai ishara ga wannan, fa idza ushira lahu ila ahadihima, idan aka mai ishara zuwa ga ɗaya daga cikin su, qaddamahu fil Lahadi, annabi sai ya fara sashi a cikin kabarin Lahadi din, sannan wanda bai kai shi bai biyo abin nan, har bayan sun mutu martaba su ba ɗaya bace, ballantana ma suna da rai kenan. Wannan fa kowa na da shi kenan ma fa, amma wanda ya ɗara ka ya ɗara ka falala. Allahu akbar. Rawahu al-Bukhari, Bukhari to wannan hadisi din. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, daga Ibn Umar Allah ƙara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce arani fil manami atasawwaku biswakin, a mafarki na gani ina yin aswaki da wani itace. Faja'ani rajulani, sai mutane biyu suka zo mun, ahaduhuma akbar min al-akhar, ɗayan su ya girma ɗayan. Fanawaltu siwakal asgara, annabi ce sai na ba ƙaramin aswaki, bayan na yi na bashi shi ma yi. Faqila li, a mafarkin sai aka ce da ni kabbir, wato ka martaba babban, ka fara da babban. Shekaru ba wasa ba ne su ma. Fadafatu ila al-akbari minhuma, sai na ba wanda ya fi su shekaru a cikin su din ya fara son aswaki. Mafarkin annaba kuma gaskiya ne. Rawahu Muslim musnadan wal Bukhari ta'liqan. Muslim ya rawaito da isnadi, Bukhari kuma kawo shi ta'liqi. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga Musa Allah ƙara masa ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ijlalillahi ta'ala, lalle na ga cin girmama Allah Maɗaukakin sarki, Ikrama dhishaybatil muslim, shine girmama mutumin da ke da furfura musulmi. Idan aka ce wane shekarun shi sun kai yayi furfura, kun fahimta, ga furfura fuskar shi, kai kuma ta aka bata fara fitowa ba, ko ta kai tsintar abin nan tsage tsage ce a ciki, to yana ga cin girmama Allah shine wannan musulmin ka girmama shi. Jama'a kuma ci wannan abun ko? Ikramu dhi shaybati al muslimin, wato girmama mutumin da yake mai furfura wanda yake musulmi. Wa hamil alquran, da mutumin da yake mahaddacin alqur'ani, girmama shi daga cikin girmama Allah madaukakin sarki. Gairul gali fihi, ba wanda yake wuce iyaka a cikin sa ba. Wal jafi anhu, ko kuma wanda ga hadda amma yana jafa'i ga alqur'ani din. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Shine mutumin da yake algali, mutumin da yake wuce iyaka, yana zaƙulo abubuwa da suke su zama rikici a cikin Qur'ani, a cikin musulmi ma, wannan yayi guluwi a cikin sa.
Aljafi shi ko mutumin da yake ya bar bauta Allah da Qur'ani din ma, to wannan ba shi ake magana ba. In ya zama wannan sifa ce, ba ya zubar da kimarsa. To kun ga ta wance mai furfura din kenan, lazimi idan ya kama mutuncin kansa kenan. Amma ana gashi a gidan ƙwallo da gidan giya, yana da wannan kimar? Ai bai kimanta furfurar shi ba. Kun fahimta? Amma a masallaci ku kan shi kaza da kaza kaza, yana da furfura, to mutum ne mai girma a cikin ku. Sai ce wa ikramu sultanil muqsit, da girmama shugaba da yake da adalci. Kaga mara adalci ya zubar da kanshi kenan. Shugaban da bai da adalci ya zubar da kansa, amma wanda ke da adalci wajibi ne, haƙƙi ne a bashi girmamawa. Hadisin hasanun, rawahu Abu Dauda. Hadisi ne wanda yake mai kyau, wanda Imam Abu Dauda ya rawaito wannan hadisi din. Allah samu dace. Wa ana Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi, daga Amr an abi an jaddihi radiyallahu anhum, Allah ƙara masa da kale ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, laysa minna man lam yarham saghirana, duk wanda bai tausaya ƙaramin cikin mu ba shi tare da mu, manzon Allah. Kuna tafiya akwai kankani a cikin ku, babu ruwan sha sai shi kadai, sai ku ba shi sha. Ina fatan fahimta. Wanda bai tausa ƙaramin cikin ba, na bai ce mene? Laisa minna, ba tare da mu. Wa ya arifa sharafa kabirana, haka nan ba yi tare da mu mutumin da bai san darajar babban cikin mu ba, bai san darajar na gaba da shi ba, shi ma ba tare da mu. An bugi jaki, an bugi taiki. Hadisin sahihu, rawahu Abu Dawud wa Tirmizi, wa qala Tirmizi hadisin hasanun sahih. Wa fi riwayat Abi Dawud haqqa kabirana, madin sharafa sai ce haqqa, bai san haƙƙin babban mu ba. Wa an Maimun bin Abi Shabib rahimahullahu ta'ala anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'il. Daga Maimun dan Abi Habib ya ce lalle na sha Allah ƙara mata yadda, marra biha sa'ilun, wani maroƙi ya wuce wajenta, faɗato kisratan, sai ta bashi wani balli na a gurasa haka, shine kisra, balli na gurasa. Wa marra biha rajulun alaihi thiyabun wa hay'a, sai ga wani mutum ya zo wuce wajenta, amma yana da tufafi masu kyau, yana da kamanni mai kyau. Fa aka adatu, sai ta ce, malam ba Allah, zauna can wajen, ta bashi wajen zama. Fa akala fiha, fa akala, sai ta bashi abin sheci. Wancan kun ga ta raba, wancan ta bashi ballin gurasa yayi gaba, wannan kuma ga waje zauna, an kawo mai mewa, an sa wata baiwa ta kawo mai abinci ya ci. Faqila laha fi zalika, sai aka mata magana game da haka. Faqala, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce da mu, anzilun nasa manazilahum, ko aje kowanne mutum a matsayinsa. Shine anzilun nasa manazilahum, ko aje kowanne mutum manzilahu, manazilahum, matsayinsu, ma'ana kowa a bashi matsayi. Wancan dama ga yanin fake-fake ne, wannan babban mutum ne, to ya cancanci a girma ba a bashi wannan. Wancan kuma in an bashi ma a hanya zai balla ya ci ce ba da matsala. Mu wancan shi kuma ba zai iya cin abinci a tsaye ba. Shi yasa Annabi da Aisha ta raba banta wannan abin. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda, lakin qala Maimun lam yudrik Aisha. Abu Dawud rawaito hadisi ne da ce Maimun bai riskina na Aisha ba, Allah kara mata yarda. Kun fahimci abun ko? Wasu na cewa wannan hadisi bai inganta ba, kamar da Abu Dawud ko shaka ne ba Musa ya koyi a cikin, ya kawo a cikin littafin sa wa yake da suna Sahih Muslim Muqaddima, da dai sauran wasu malamai suka kawo wannan hadisi din, sai dai duka suna cewa ma'anar wannan hadisi ingantacciya ce. Ku duba Qurratu Ayn Muhtaj na Malana Muhammad Al Adam Ethiopi. Yace wa qad zakarahu Muslim fi awwal sai ga yanan ma ya ce ma Muslim ma ya ambaci wannan hadisi a farkon sahih nasa ta'aliqan, ba tare da isnadi ba. Faqala, sai ce, wa dhukira an Aisha radiyallahu anha, an ambato daga nashi Allah ƙara mata da ƙalar ta ce, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nunzila nasa manazilahum. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata ga shi ya umarce mu mu ringa aje mutane a matsayin su, kakka ba mutum sama da nashi. Duk sanda ka ba mutum sama da haƙin shi, to ka wulaƙanta shi ne, ka kuma ka wulaƙanta kanka, domin za ka sa shi ɗagawa da jiji da kai da isa. Kula da wannan abun. Kun banci abun ku? Kana ba mutum matsayin da ya wuce nashi, to ka tabbatar mai da ya ci naka mutum matsayin ne, ka tabbatar mai da wulaƙanta ka kenan. Haka rayuwa mun guda a aikace ma, ba experience mun fahimci irin wani abu a cikin rayuwa. Yawwa, sanda kuma mutum da kima ka wulaƙanta shi, to kanka ka wulaƙanta kai ma.
Ina fatan fahimci wannan abu, dan ka jira gobe kai ma za ta sauko a kanka. Allah ka tsare mu. Sai ya ce wa zakarahu al-Hakim Abu Abdullah fi kitabi Ma'rifatu Ulumil Hadis. Imamu Hakim ya ambaci wannan magana a cikin littafin Ma'rifatu Ulumil Hadis, wa qala hadisun sahihun, ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce. To kuma lokaci ya ƙure mana, dole za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala. Abin ka faɗa dai da Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.